أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. Ina son yi amfani da wannan dama don kira ga 'yan uwa maza da mata cewa kada mu manta da nauyin Masjid al-Aqsa da ke kanmu, kuma da nauyin 'yan uwanmu na Palestine, wanda wato su suke fagen fama, wato inda ya kamata, wato ya kamata a ce dukanmu musulmi, kowa da kowa, ya zama za mu je ne mu je mu kwaci Kudus daga hannun wa'annan miyagun bayi sahayoniyawa da suka mamaye wajen tun fiye da shekara 74. Wato tun wannan shekarun wa'annan 'yan uwanmu, kafin ma lokacin suka fara shan wahala, kafin lokacin sun fara shan wahala a hannun 'yan mulkin mallaka na Birtaniya. Su suka je suka mamaye wajen, daga ƙarshe suka miƙa ma Yahudawa wajen. To ya kamata a ce tun a lokacin aka yi ta gwagwarmaya na ƙoƙarin ƙwato wannan ƙasa mai tsarki a hannun waɗannan miyagun bayin. To ya kamata a ce tun lokacin duk musulmi, duk inda kake a duniya, mutum ya za ka hau doki ne, me za ka hau, me za ka je ka kai a gudunmawa, wato ka je ka fafata da azzalumi. To amma kasantuwan su azzalumai ɗin na duniya su sun riga sun daɗe ne suka yi mummunan tsari, suka kacaccala duniya gida-gida, wato suka ce nan Najeriya ne, can Nijar ne, can kaza ne. Don haka wato daga ƙasa zuwa ƙasa ba ka da daman ka shiga wata ƙasa, dole sai da ka sami izini za ka shiga. Da gangan suka yi wannan, suka kacaccala duniyar musulmi, kuma da sa hannun munafukai daga cikin musulmi. Don haka sai ya zama lokacin da suka mamaye Palestine ɗin, wato sun riga sun yi wannan barna ɗin, sannan kuma sun riga sun sa